To an kammala wasannin zagaye na biyu a ranar Talata a gasar cin kofin Afirka da Abrikos ke karɓar bakunci, za kuma a faɗa zagayen quarter finals. An da bayyana cewa wato an samu tawaga takwas da za ta ci gaba da zagayen dabda na kusa da na ƙarshe da ya ƙunshi ƙasar Angola da za ta kece raini da ƙasar Najeriya, sai kuma ƙasar Gini wadda za ta ɓarje gumi da Jamhuriyar Congo. Sauran sun haɗa da ƙasar Cape Verde da za ta ɓarje gumi ta ma da ƙasar Ivory Coast, sai kuma ƙasar Afirka ta Kudu da za ta kece raini da ƙasar Mali. An da bayyana cewa wato wasa takwas aka buga a zagaye na biyu da kai an samu tawaga takwas da za ta kara a zagaye na uku, wato na quarter finals da za a fara daga ranar Juma'a. An kuma zura kwallaye guda 16 a raga da ba da jan kati guda biyar da kuma katin gargaɗi guda 31. An da bayyana cewa to ƙasar Angola ce ta fara samun tikiti kuma karo na uku da ta kai wannan mataki a gasar da take yi na karo na takwas jimilla. An kuma bayyana cewa to ƙasar ta Angola ta yi nasarar doke ƙasar Namibia da ci 3-0 a zagaye na biyu a ranar Asabar. Kazalika tawagar Super Eagles ta Najeriya ita ce ta biyu da ta kai zagayen quarter finals din bayan doke ƙasar Indomitables a wasan hamayya wanda ya gudana a ranar Asabar din da ta gabata, inda wasan da an tashi ne da ci 2-0. An da bayyana cewa to ƙasar ta Najeriya mai buga gasar ta AFCON a karo na 20 ta samu gurbin dabda na kusa da na ƙarshe a karo na 17 bayan da ta lashe kofin a shekarar 1980 da kuma 1994 sai kuma shekarar 2013. An da bayyana cewa wannan shine karo na bakwai da ƙasar Gini za ta fafata a quarter finals din a karo na 14 da take halartar wasannin. Kazalika ƙasar ta Gini wacce ta fara halarta gasar AFCON a shekarar 1970 ta taɓa yin ta biyu a shekarar 1976, shine ƙwazo mafi girma da ta taka a tarihin wasannin. An da bayyana cewa wato ranar Lahadi ƙasar ta Gini ta yi nasara a kan ƙasar wato Equatorial Guinea da ci ɗaya mai ban haushi. Kazalika an bayyana cewa wato ƙasar Jamhuriyar Congo ita ce ta huɗu da ta samu zuwa matakin quarter finals din a bana, kuma karo na 11 bayan da ta ɗauki kofin a shekarar 1968 da kuma shekarar 1974. Kazalika ƙasar ta Jamhuriyar Congo ta tashi ne wato kunnen doki da ci 1-1 da ƙasar Masar a karawar zagaye na biyu, sannan aka yi ƙarin lokaci da kuma bugun da kai sai mai tsaron raga, inda kuma a nan ne ta samu nasara. An dai bayyana cewa a bugun na penalty ne ƙasar ta Jamhuriyar Congo ta ci 8-7 a karan farko da ta yi nasara a kan ƙasar Masar, wato a wasa bakwai na baya da suka fafata. An dai bayyana cewa wannan shine wasan quarter finals na biyu da ƙasar Cape Verde za ta fafata, wadda ke buga AFCON din a karo na huɗu, wacce ta fara halartar gasar a shekarar 2013 ta kuma kai matakin 'yan takwas a shekarar da kuma wanda za ta fafata da ƙasar Ivory Coast. Kazalika an dai bayyana cewa wato ranar Litinin mai masaukin baki wato ƙasar Ivory Coast ta kai zagayen dab da na kusa da na ƙarshe bayan da ta fitar da ƙasar Senegal mai riƙe da kofin a bugun da kai sai mai tsaron raga. Ƙasar ta Ivory Coast mai kofin AFCON din guda biyu da ta lashe a shekarar 1992 da kuma shekarar 2015 za ta buga a quarter finals a karo na 14 bayan da ta taɓa halartar gasar wato su 25 a tarihinta. An da bayyana cewa wato tun farko da ƙyar da gumin goshi wato ƙasar mai masaukin baki ta Ivory Coast ta kai zagaye na biyu bayan da ta yi ta uku a rukunin farko da maki 3. Kazalika ita ma ƙasar Mali ita ce ta bakwai da ta samu gurbin shiga zagayen 'yan takwas bayan da ta yi nasara a kan makwabciyarta wato ƙasar Burkina Faso a ranar Talata. Karo na bakwai kenan da ƙasar ta Mali za ta buga zagayen dabda na kusa da na ƙarshe, wadda ta yi rashin nasara a wasan ƙarshe a shekarar 1972 da ƙasar Congo ta zama zakara a shekarar. Afirka ta Kudu ita ce ta samu gurbin ƙarshe na takwas da za ta fafata a zagaye na uku a gasar ta AFCON da ƙasar ta Ivory Coast ke karɓar bakunci. An da bayyana cewa wato ranar Talata ƙasar ta Afirka ta Kudu ta yi nasara akan ƙasar Morocco da ci 2-0 a wasan zagaye na biyu. Tun farko da an ɗauka cewar wato ƙasar ta Senegal ce za ta kai zagaye na uku bayan da ta yi abin kirki a gasar kofin duniya a ƙasar Qatar a shekarar 2022 wadda ta kai gurbin dabda na ƙarshe. Ƙasar Morocco ce ta ɗaya daga Afirka da ta kai wannan mataki a babbar gasar ta Mulan ta duniya. Wasannin dabda na kusa da na ƙarshe da za a fafata a ranar Juma'a wato 2 ga watan Fabrairu na shekarar nan da muke ciki, wasa ne za a fafata shi tsakanin ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Angola. Sai kuma a daidai wannan ranar ne za kuma a kece raini tsakanin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma ƙasar Gini. Kazalika ranar Asabar wato 3 ga watan Fabrairu ƙasar Mali ce da ƙasar Burkina Faso za su barje gumi, sai kuma ƙasar Cape Verde da kuma ƙasar South Africa wadda su ma za su kece raini. To da wannan kuma bari mu tsallaka nahiyar Turai, inda kuma a fagen cinikayen wasa aka bayyana cewa wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain na nazarin ɗauko ɗan wasan gaba na Ingila wato Marcus Rashford mai shekara 26, inda take shirin mika tayinta ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Haka kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham na fatan cimma yarjejeniya kan ɗan wasan gaba na Albania wato Armando Broja mai shekara 22, ko da ke tayin bai kai kuɗin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta Ta kasawa ɗan wasan ba na kusan fan miliyan 50, a cewar jaridar Telegraph. Sai dai ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham ta amince ta sayar da ɗan wasan Algeria wato Said Benrahma mai shekara 28 ga ƙungiyar Lyon ta Faransa kan kuɗin da ya kai fan miliyan 15, yayin da kuma ɗan wasan tsakiya na Spaniya wato Pablo Fornals mai shekara 27 ke dab da ƙullar yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis, a cewar jaridar Mail. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ta samu damar karɓo aron ɗan wasan West Ham wato Benrahma, wanda David Moyes ya ba damar barin ƙungiyar, a cewar jaridar Football Insider. Sai dai an ƙara bayyana cewa to ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham za ta maye gurbin Benrahma ɗin da matashin ɗan wasan Portugal wato Jota mai shekara 24 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia, a cewar jaridar Miro. Haka kuma an bayyana cewa to sakamakon raunin da ɗan wasan Faransa wato Kingsley Coman mai shekara 27, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta fara tunanin ɗauko ɗan wasan Spaniya wato Bryan Zaragoza mai shekara 22 daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Granada, a cewar jaridar German. Yayin da aka bayyana cewa wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Granada na dab da ƙulla yarjejeniya kan karɓo aron ɗan wasan Manchester United da kuma ƙasar Uruguay wato Facundo Pellistri mai shekara 22, a cewar jaridar Atlantic. Sai dai ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham da kuma Crystal Palace har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest za su haƙura da matashin ɗan wasan baya na Ingila wato Trevoh Chalobah saboda farashin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea na fan miliyan 25 da ta saka kan ɗan wasan, a cewar jaridar Team Talk. Sai dai ta ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham ta yi watsi da tayin Crystal Palace kan buƙatar ɗan wasan baya na Ingila wato Ben Johnson mai shekara 24, a cewar jaridar Atlantic. Yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton ta fara tattauna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham domin karɓo ɗan wasan Spaniya wato Bryan Gil mai shekara 22, a cewar jaridar Mail. Sai dai an bayyana cewa wato ɗan wasan Manchester United da ƙasar Ivory Coast wato Amad Diallo mai shekara 19 na shirin koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sunderland a matsayin aro har zuwa ƙarshen kaka, a cewar jaridar Football Insider. Sai dai kuma a gefe ɗaya ita ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester ta ce ɗan wasan ta na Ingila wato Kiernan Dewsbury mai shekara 25, yayin da Brighton da kuma Brentford da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ke rububun ɗan wasan, a cewar jaridar Football Insider. Sai dai a gefe ɗaya kuma an bayyana cewa wato matashin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da kuma ƙasar Ingila Brandley Ibrahim mai shekara 19 na dab da ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Hertha Berlin ta ƙasar Germany, a cewar Fabrizio Romano. Wanda kuma duka duka da wannan ne muka ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki sabbin shirye-shiryen mu.